Shugaba Tinubu ya ce matsalar tsaro ba za ta hana shi neman wa'adi na biyu ba. Tsohon ministan harkokin waje Yusuf Tuggar ya sayi fam ɗin takarar gwamnan Bauchi na APC. Sama da yara 500,000 na fuskantar matsananciyar yunwa a arewa maso yamma, cewar asusun UNICEF. Ga cikakkun labaran tare da ni Fatima Aminu Dabo. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa zai nemi wa'adi na biyu a mulki, yana mai cewa matsalar rashin tsaro ba za ta tilasta masa barin mulki ba. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Tinubu ya faɗi hakan ne yayin karɓar gwamnan Filato Caleb Mutfwang da wasu masu ruwa da tsaki daga jihar. Shugaban ya ce masu amfani da matsalar tsaro wajen sukar gwamnatinsa suna taimakawa abokan hamayyarsa na siyasa, wasu da yake kira da maƙiyansa. Tinubu ya jaddada cewa gwamnatinsa na ci gaba da tallafawa jami'an tsaro domin dawo da zaman lafiya da daidaito a ƙasar. Majalisar Dattawan Najeriya ta fara bincike kan sabbin hare-haren da suka auku a ƙaramar hukumar Lamurde ta jihar Adamawa, tare da umartar a gaggauta kai kayan agaji ga al'ummomin da rikicin ya raba da muhallansu. Matakin ya biyo bayan ƙudurin da Binos Yaro, sanata mai wakiltar Adamawa ta Kudu, ya gabatar, inda ya bayyana cewa 'yan bindiga sun kai hare-hare kan ƙauyuka da dama, ciki har da Kwa, Genken, Rigange, Waduku da Chobo, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Sanatocin sun nuna damuwa cewar hare-haren na faruwa duk da dokar hana fita da kuma kasancewar jami'an tsaro, inda suka umarci kwamitin tsaro da leƙen asiri na majalisar da ya gudanar da cikakken bincike. Haka kuma sun buƙaci a ƙara haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da ta jiha domin kawo ƙarshen rikicin. A wani ɓangaren, majalisar ta umarci hukumar NEMA ta gaggauta kai kayan agaji ga waɗanda suka rasa muhallansu, tare da yin shiru na mintuna guda domin girmamawa ga waɗanda suka rasa rayukansu. Tsohon ministan harkokin waje Ambasada Yusuf Maitama Tuggar ya sayi fam ɗin takarar gwamna na jam'iyyar APC kan kuɗi naira miliyan 50 domin tsayawa takara a zaɓen shekarar 2027 a jihar Bauchi. Jaridar Punch ta rawaito cewa an ga Tuggar a wani bidiyo yana sa hannu kan takardu tare da karɓar fom ɗin daga jami'an jam'iyya a sakatariyar APC, a wani mataki da ke nuna fara tazarcensa a hukumance. Ya ce burinsa na takara ba wai don rarrabuwar kai ba ne, illa don inganta ci gaban jihar Bauchi, yana mai jaddada cewa zai goyi bayan duk wanda jam'iyyar APC ta zaɓa a matsayin ɗan takara ba tare da rikici ba. Tuggar ya kuma bayyana cewa zai mayar da hankali kan bunƙasa noma, ƙanana da matsakaitan sana'o'i da inganta ilimi, lafiya da tsaro da biyan ma'aikata a kan lokaci domin magance matsalolin da ke fuskantar jihar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da ware filaye a Abuja ga jakadun ƙasashe da manyan wakilan diflomasiyya domin sauƙaƙa musu ayyukansu a Najeriya. Ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ne ya bayyana haka yayin da yake karɓar baƙuncin jakadun da suka kai masa ziyara a Abuja, inda ya ce matakin zai ƙara ƙarfafa dangantakar diflomasiyya da inganta martabar Najeriya a duniya, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Wike ya buƙaci jakadun da su taimaka wajen jawo jarin ƙasashen waje, yana mai cewa su ne madubin ƙasar kuma yadda duniya ke kallon su shine yadda za ta kalli Najeriya. Don haka ya ce dole su tallafa wajen inganta tattalin arziki da saka hannun jari. Hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta yi gargaɗi cewa sama da yara 500,000 a jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara na fuskantar matsananciyar yunwa da rashin abinci mai gina jiki. Hukumar ta bayyana hakan ne bayan wani bincike da aka gudanar a Sokoto, inda aka gano cewa kaso 11 na yara a Sokoto da Kebbi na fama da matsalar, yayin da Zamfara ke da kaso 8.5. Masana sun ce lamarin na buƙatar gaggawar mataki daga gwamnati da masu ruwa da tsaki. Suna mai cewa matsalar ba ta shafi lafiya kaɗai ba, har ma tana iya shafar ci gaban al'umma baki ɗaya. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama ga bitar kanunsu. Shugaba Tinubu ya ce matsalar tsaro ba za ta hana shi neman wa'adi na biyu ba. Tsohon ministan harkokin waje Yusuf Tuggar ya sayi fom ɗin takarar gwamnan jihar Bauchi na APC. Sama da yara 5,000 na fuskantar matsananciyar yunwa a arewa maso yamma, cewar asusun UNICEF. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na gabatar Fatima Aminu Dabo nake cewa mu kasance.